To kaga da yayi haka babu sauran wata jayayya. Don haka sai a diba a ga in kuskure ne ya biya diya, in an yahe mai shikenan, in ganganci ne a kashe shi, in an yi sulhi ya biya diya sai ya biya diya, shikenan. Hanya ta biyu shine maganan mai mutuwa, shi wanda an ka kashe, kamin ya mutu ya yi ikirarin cewa dami inda fulanin, ya ce wanga halin da kunka ganin ciki, jina-jina ga da kunka gane ni, wani ne ya min haka. Ina fata an gane. To kaga wannan magana tashi a matsayin shaida guda take. Ko kuma a samu abin da ake ce ma allaus, wato a samu wata alama, kamar yadda na bamu misali satin da ya wuce cikin tafsirin mu da muka yi nan akan wannan ayat, cewa ka tafi bakin korama ko ka tafi bakin gulbi ko ka tsallaka zaka gona, sai ka gamu da wani wanda ka sani da adda zwararra, jina-jina, jiki ne duk jini ne. Ka gamu da shi ka ce wani ne? Ya ce e ni ne, ina kwana, lahiya la, wani wuri an ka hito ne? Ya ce i wani wuri na hito. Ka wuce ya wuce, ko da ka ƙara gaba sai ka isko gawo wani gaya an sassari. Wa za ka cewa ya kasu shi? Eh, ai zai ka ce a to wani ko shi ya kashe wani. To kaga idan dangi ne sun ka zo sun ka ɗauki gawa ta yi, ana neman wanda ya kashe, sai ka ce to ni dai daidai wannan lokacin na bi hanyar nan na gamu da wani da adda, kuma na gane jina-jina, amma ba gabana an kai ba. Don haka in kuna tuhuma ta to ku tuhume shi, in ba ku tuhuma ta ku bari. Ina fata an gane. To sai dangin mamaci sun ka ce suna tuhuma, don haka sai an ka tai an ka kamo shi. Da an ka zo da shi gaban alkali, ana tuhuma kada kai ka kashe wani, ya ce wallahi bai ji bai gani ba, sam ba shi ba ne, ba kai ba ne. To mu ga alamar da mun ka gani gare ka wadda ta sa mun ka tuhume ka. Ce shi ba shi ba ne. Sai a ce ma dangin wanga da ya mutu wanda sun ka kawo kara, to kun ji ya ce ba shi ba ne. Sun ka ce lalle lalle su suna da yaƙinin shi ne don ga labarin da an ka ba su. Ce to ku taho, rantsuwa 50 za ku yi a kan shi ya kashe shi. Haka ma wancan da mai mutuwa ya ce da mi inda fulanin, da ya ce wani ne ya kashe ni, wani ne ya min wanga illar, kuma ta zama sanadiyar mutuwa ta yi. Shi ma in kun yarda da wanga ikirarin da ɗan uwanku ya yi na cewa wani ne ya mai, kuma an kira wani nan ya yi musu, kun yarda, to ku yi rantsuwa 50. In kun kai rantsuwa 50 sai ku cancanci jinin ɗan uwanku. Don haka ba kawai don wani ya kashe maka mutum kawai in ka gane ka kama ka kashe ba. Shi yasa anan Malam Abdullahi yake cewa a cikin wannan famabahun damuhu amma bi hukumul hakim, jinin shi ya halasta amma da hukuncin shari'a. La biya duka, ba kawai ga hannunka kai don wani ya kashe maka wani in ka gane ka kama ka kashe ba. Wa man akhadha malaka, wanda ya ƙwace maka dukiya, fa khuz malahu, kai ma in ka ga dukiya tai ka ƙwace. Iza tamakkanta minhu, in ka samu dama riƙon dukiyar tashi. Wa kana min jinsi malika, kuma abinda ka samu ga hannun shi ya kasance na jinsin dukiyarka. Kamar yanzu misali mutumin da ainihin wato ya ci maka bashi, ya ci kuɗinka bashi naira 10,000, sannan sai kayi biya, kayi biya, kayi biya, ya ƙi biya. Rannan sai an ka aiko maka da naira 1,000, an ka ce ka kai mai zakka ce, ya ka ce to alhamdulillahi. Sai ka zo ka faɗa mai ka ce wane ya ce wane ya aiko ne da zakka 10,000 in kawo ma. Ya ce to madalla, ina take? Ce a ai ka san abin da a tsakaninmu, eh ka san akwai 10,000 ko shekara 2 ina biyar ka ka ƙi biya. Ya ce to na ɗauka. Kaga ta makanta kenan. To in ka samu ikon yin haka nan garai, to kana iya yin haka nan. Sannan ya ce na wurin ya ce wa kana min jinsu malika, kuma yanzu abin da za ka ansa jinsin dukiyarka ne, ɗa'aman bi ɗa'amin, in abinci ne sai in ka samu jinsin abincin shi wanda yake haƙƙi ne kuma ya yi daidai da jinsin abincinka da ya ɗauka, to wannan sai ka ɗauka. Wa zahaban bi zahabin, zinari da zinari, wato in kuɗi ne da kuɗi, to sai ka riƙe daidai abin da ya riƙe maka. Wa aminta an tu'adda sariƙan, sannan kuma idan ka riƙe sai da sharaɗin kana da amincin ba za a ce ka yi sata ba. Wato ma'ana kenan ba za ka buɗe sito ne ka ɗiba ba, ba za ka buɗe shago ne ka ɗauka ba.
Don ka buɗe shago ne ko sto ne ka ɗauki gwargwadon abin da kaka biya tai, to ana iya maka kuwa ɓarawo. To sai in ba ta irin wannan hanya ba ce. Amma in irin ta hanyar wannan ne na ka ɗauki kaya ne ba da sani ba, ko shago ne ko sito ne ko gona ta, ka ɗebi wani abu na adadin kuɗinka, wannan kada ka yi haka nan, don akwai haɗarin a tuhume ka da hukuncin sata. Wa in kana min gairi jinsin malikin, idan wato koda ya kasance ba irin jinsin abin da ya mallaka ba ne, ƙila an ce ta'akhuzuhu bi hukumil hakimi, har dai da irin wannan shi ma dai ba za ka ɗauka ba sai ka kai ƙara, sai da hukuncin alƙali. In ya yi hukunci ya an san maka ya baka, to shikenan. Saboda shi alƙali in ya ga abun ya zama rashin mutunci, yana iya sa a ɗebo dukiya ta a sayar a biya ka, kuma babu ba ka da abin da za ka cewa, kuma hukuncin ya yi. Wakila wata magana an ce ta taharra ƙimatahu, ka yi kirda don ƙimat abin da ya ƙwatan maka, wata akuzu miƙidaru zalika, sai ka ɗauki gwargwadon haka nan. Malam ya ce wa huwa sahihu indi. Malam Abdullahi ya ce wannan shine ingantacciyar magana a wurina. Wato in ka ɗauki gwargwadon miƙidarin dukiyarka da ya ɗauka ko ya riƙe, to wannan babu laihi. Wa amma man akhadha irdaka fa khuz irdahu, da ya ce wanda ya riƙi mutuncinka kai ma ka riƙi mutunci ne. Ya ce wala ta ta'adda abawaihi, kada ka tsallaka zuwa ga uwayen shi. Wato abin da ya yi maka in za ka yi ka tsaya gare shi, kada ka gama da ubanai ka ce a to tun da ya mini ai tun da ban samu gani ne ba bari in rama zuwa ga baban shi, kada ka yi haka nan. Au banihi, ko kuma zuwa ga ɗiyanai, kada ka rama abin da mutum ya maka na cin mutunci zuwa ga ɗiyan shi. Kun san wato da yawa mutanenmu suna yin irin wannan abu. Idan mutum ya yi maka abun da bai ma daɗi ba sai ka ce ai bai san na shi iya shege ba, sai na gwada mai shi ba shedani ba ne. Don haka sai ka gamu da baba ne sai ka tsaya ka gaggaya mai duk irin abun da ya gaya ma sai ka gaya ma uba ne. To wannan zalunci ne. Shi me yasa baka gaya mashi? Ka gaya mai mana. In ya ce maka ɓarawo ka ce mai ɓarawo, in ya ce maka ɗan iska ka ce mai ɗan iska, ko ba haka ba? Shikenan. To amma mi an na zuwa wurin uba ne ko mi an na zuwa wurin ɗanai alhali gashi. Don haka kada ka tsallaka zuwa ga babanai ko ɗiyanai, au ƙabilatahu ko ƙabila ta. Kamar irin abin da ke gudana yanzu a cikin wannan ƙasa tamu, ko da yake yanzu ya wuce kisa na ramuwar gayya. Yanzu kashe-kashen da aka yi a garuruwa da ƙauyuka ba na ramuwar gayya ba ne, saboda yanzu su masu wannan aikin an ma daina kashinsu, ba a kashinsu, saboda yanzu ba 'yan sa kai. In ka ga an kashe su to watakila sojoji ne ko 'yan sanda. To me yasa ba su zuwa wurin sojoji ko 'yan sanda? Sai dai kawai a zo ga ƙauye a yi ta kashin mutane. Don mi? Wanda ya maka kai mashi. Idan ɗan ƙabila kaza ya yi maku ta'addanci to bai halasta dan kun ga ɗan wata ɗan ƙabila ta ku yi mashi. A'a, ku bari shi da ya maku ku yi mashi. Shi a ƙa'ida ta musulunci. Ina fata an gane. Don yanzu misali idan kana bai rabe sai wani bahaushe ya kashe maka ɗan uwa, da ya kaga baka zuwa wani alkali ka ce ranka ya daɗe ina ƙara, me kaka ƙara? A ina ƙara Hausawa saboda sun kashe mini ɗan uwa. To a Hausawa watakila ma alƙalin bahaushe ne sai ce to bari a fara da ni ko? Kaga ba yiwa. Sai alƙali dai ka faɗa mai haƙiƙanin wa ya kashe maka ɗan uwa, shi kawai za a kamowa. Sauran mutane kuma tunda ba su yi ba ba a ɗora musu laifi. Wala taziru waziratun wizra ukhra, ba a ɗora ma wata rai laihin da wata ta aikata. Sannan ya ce lakin laisa laka an tukadhiba alaihi wa in kazzaba alaika. Tunda ana ramawa ne daidai da abin da mutum ya yi ma, to idan mutum ya yi maka ƙarya to wurin ramawa ba ka cewa tunda ya min ƙarya ni ma bari in mashi ƙarya. Saboda nan laihi biyu ne, akwai laihin ƙarya, akwai kuma laihin keta dokar Allah, don Allah shi ya hana ai ƙarya. Don haka idan mutum ya yi ma ƙarya ba ka cewa ni ma bari in mai ƙarya, ya yi min ƙaharu bari in mai ƙaharu, ya yi min ƙazahi bari in mai ƙazahi. Kamar abun gada 'yan siyasa ka yi, idan mutum ya hau diro ya yi ma abokin hamayya ta yarhe, shi ma sai ya dibi ranar da za su nasu taro, watakila ma sai an tai garin su wancan, to sannan zai hau diro shi ma ya yi mai nashi yarhe, abinda bai taɓa yi ba, bai ji bai gani ba, ya ƙirƙiro ya ce mashi ya yi haka nan. To duk wannan haramun ne kuma zalunci ne. Wa innal ma'asiya, domin saɓon Allah, la tuqabilu bil ma'asiya, Ba a rama saɓon Allah da saɓon Allah. Ba a rama saɓon Allah da saɓon Allah. Ma'ana idan mutum ya cuce ka ta hanyar saɓon Allah, to kai kada ka rama ta hanyar saɓon Allah. Akwai wani labari da wani bawan Allah da muka karatu da shi ya bamu na wani ɗan sakai kasuwar Shinkahi. Shi wannan ɗan sakai ɗin ya iya mugun awo, mugun awo malam. To shi wannan dattijon doron kasuwa sai ya kullo ɗan gero ne tiya 5 zuwa 10 sai ya kawo. Sai wannan ɗan sakan ya sa wata tiya malam sai ya aune. Shi tsoho yana ganin tiya 10 ya auno, amma ya an ka zo an ka auna sai ta koma ko 8 ko ta koma 7 da rabi. Ya ce a'a. Ya ce yaro sai da wani auno ta gida 10. Ya ce to ai gaban ka na auna, ba gaban ka na auna ba. Ce to ba ni kuɗi na. Lissawa ya bashi. Wata rana kuma ya sake dawowa kuma ya mai irin haka nan. Ina fata an gane. Tsohon ya kawo haɗin cewa ashe ko lalle za ka gane kurenka. Ashe tsohon shi ma ya iya sihiri. Nan da ya kawo geron da ɗan sakan ya zube ya fara aunawa. Tun yana lissahin tiya 1, 2, ya kai 10, 13, 14, 15, 20, gero bai ƙare ba. Sai aje kwano ya zanna. Ya ce mai gida ya wanga gero yake? Ce da mi? Ya ce to na ga dai ni har yanzu ban ga ya ƙare ba. Ya ce a to ai ƙarewa za ya ci gaba da awo. Ya ce ci gaba da awo. Ya yi shiru. Ya ce to yi lissafin ko in ba ka sayi waɗanga da ka auna tiya 20 ba ni kuɗi na. Ya yi shiru. Ce to mai gida ni dai ba ni sayi. Ya ce a ƙarya ka kai, ƙarya ka kai. So nawa ina kawo gero nan kana aunawa, na tabbatar da tiya 10 ce ka ce min tiya 7 ce. To yanzu kuma don ka ga ba haka nan ba za ka cewa ba ka sayi, ƙarya ka kai, sai ka sayi shi. Ƙarshe dai ya ga ba girma ba arziki, ya yi lissahin tiya 20 ya bashi kuɗi ne, saura kuma ya kulle ga jika ya gaba. To shi ne sai kuma yana biyan tsoho wai don Allah ya taimaka mai da wanga asirin. To kaga shi abin da ya yi da farko zalunci ne, shi kuma tsoho shi ma yanzu abin da ya yi shi ma zalunci ne. Wato ma'ana kenan ba a rama ɓanna da ɓanna, ba a rama ɓanna da ɓanna. In mutum ya cuce ka ta hanyar ɓanna, to kai kuma kada ka biyo ta hanyar ɓanna ka ce ramawa za kai. Don haka a nan mala ya ce abin nan idan mutum ya ce maka maƙaryaci, to kai kada ka ce mashi, ya ce lakin laisa laka an tukazziba alaihi in kazzaba alaika. Kada kawa mutum ƙarya don yayi ma ƙarya, don ya tai wani wuri ya ɓata ma suna, yayi ma ƙarya, ya ce kai kaza ne, kai kaza ne, to kai kuma kada ka tai wani wuri ka ɓata shi, ka yi mai ƙarya abin da bai ji bai gani ba, ka ce haka nan yake. Kada ka yi haka nan. Sannan ya ce wa innal ma'asiyata la tuqabilu bil ma'asiya. Falau qala laka ya kafirun, da zai ce maka ya kafiri, fa qul lahu antal kafiru, to ka ce mai kai ne kafiri. Amma dai cikin wannan magana ita akwai mulahaza, saboda cewa kafiri magana ce mai haɗari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu mutane biyu musulmi da za su haɗu su jehe junansu da kalmar kafirci face sai ta koma akan ɗayansu. Duk sadda ka ce ma musulmi kafiri, to wannan kalmar sai ta koma akan ɗayanku. Idan shi da kace ma haka nan lalle lalle tabbas kafiri ne, to shi kenan. In ko ba kafiri ba ne, to za ta dawo maka. To don haka kaga in kace mai, in ya ce maka ya kafirun, kai ma kace mai ya kafirun, to kaga yana yiwa a yi kafirai biyu. Da ya ce maka kafiri, kai ba kafiri ba ne, sai kalmar ta koma mai, kai ma sai kace mai kafiri, shi kuma ba kafiri ba ne, sai kalmar ta dawo ma. To kaga kenan an yi kafirai guda biyu kenan. Don haka a nan ne akwai mulahaza ta yin raddi ga kalmar kafirci ga wanda ya kira ka kafiri. Wa in qala laka ya zanin, idan mutum ya ce maka kai mazinaci, abin nan faƙisa suka an taƙula ya kazibun, To nan wurin abin da a kisasi, abin da an ramawa, ka ce mashi kaiwa ne makareci kake. Ma'ana kada ka ce mashi shi ma mazinaci ne, don in kai ka san ba mazinaci ba ne kuma ya ce maka mazinaci, to kaga in ka ce mai makareci, ka karyata maganar da ya faɗi. To amma in ka ce mashi shi ma mazinaci ne, to yana yiwa ya zama cewa shi ba mazinaci ba ne, kai ba mazinaci ba ne, don haka dukkan ku yi ma juna ƙazahi. Don haka kowannen ku yana biya ɗan uwa ne haƙƙin bulala 80, ko a mai sunan duniya ko a mai su gobe kiyama. Don haka kaga in ya ce maka mazinaci, to sai ka ce mai ƙarya kake, ni ba mazinaci ba ne. Shi a daidai abin da shi a kisasin wannan magana da ya jewa maka. Wa in matsalaka wa huwa ganiyun, idan ya yi maka taurin bashi alhali yana da wadatar da zai biya ka bashi sai ya ƙiya, duna uzurin, ba da wani uzuri ba, faƙul, ka ce mashi ya zalimun, ya kai azzalumi, wani azzalumi kake, ina biyar ka kuɗi, gashi kana da halin biya ka ƙi biya na. Kuma wannan tabbas ne, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce maɗalul ganiyu zulmun, taurin bashin mai halin biya zalunci ne. Duk wanda yake da halin biyan bashi ya ƙi biya, to ya yi zalunci. Don haka in ya ƙi biyan ka wannan don ka ce mashi azzalumi, to kuma ba kai laihi ba. Au khuz malahu kama anta kama akhadha maluka, ko kuma in ka samu damar dukiya tai, to ka riƙe ta, ka ɗauki dukiya tai gwargwadon misalin dukiyarka wadda ya riƙe. Wa man jahadaka wadi'atan, wanda ya maka musun ajiya da ka bashi ajiya, ko kuma ya baka ajiya, da ya zo an sa ka ce mai gata, ya ce maka ba ita bace, ya yi musu. Wa qad da aka ukhra, ya ce maka ba ita bace ya baka. An gane ko? Ila an ce tasbiru ko tasbiru, ka yi hankuri, wa tu'addi amanatahu, kai dai amanar da ya baka yi ƙoƙari ka bashi, kada ka ainihin wato saba mai ko ka ci amana ta ga ajiyar da ya baka. Wakila an ce yazuzu an tajahadahu kama jahadaka, ya halasta gare ka kai ma kai musu ne kamar yadda ya musunka. In ya baka ajiya ka ce mai ga ta, ya ce ba ita bace, shi ma in ka bashi ajiya ka zo an sa, kai ma kana iya ce mai ba ita bace, don ya ji raɗaɗin irin raɗaɗin da ka jiya a lokacin da ya maka musun ajiyar da ya baka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce famani itada alaikum, duk dai wanda ya muku ta'addanci, bil qitali, ga kashi, fil harami, a cikin harami, aw ihram, ko kuma lokacin da kuke cikin harama da aikin hajji ko umra, aw shahril haram, ko yayi ta'addanci yayi yaƙe ku a cikin watanni masu alfarma, fa'atadu alaihi, kuma ku rama mai da irin ta'addancin da ya maku, bi mislihi, da misalin abin da ya maku, bi misli ma atada alaikum, da misalin abin da ya muku ta'addanci da shi. Sumiya muqabalatahu i'tida'an, an ce ma rama abin da dan ta'adda yayi a matsayin, an kira shi matsayin ta'addanci, li shubhiha bil maqabila bihi, saboda yayi kama da muqabala abin da ya ma, wato abin da ya maka ne kai mashi. Domin an hana yin yaƙi cikin haramin Makka, an hana a yaƙi mai harama da hajji ko umra, an hana a yaƙi cikin watanni masu alfarma. To sai ya zo ya yaƙe ka, in ma dai kana mai harama da hajji ko umra, in ma ya yaƙe ka cikin harami, ko kuma ya yaƙe ka cikin watanni masu alfarma. To a irin wannan lokaci in kan rama kamar kayi ta'addanci ne, amma Allah ya halasta maka ta'addanci a wannan wurin, don kayi haka nan baka da laihi a wurin Allah. An fahimta ko? Fi sura, wato kamar kayi daidai da abin da ya maka ga sura irin aikin da ya maka. Fahaza, wannan fazalikatu taqrir, shine abin da an haƙiƙanin tabbatuwa almutaqaddim wadda ta gabata. Walakin ikhtalafa al-a'imma, wato shugabanni malamai guda huɗu sun yi hilafa, wato Imamu Shafi'i, Imamu Malik da Imamu Ahmad da Imamu Abu Hanifa sun yi hilafa fi ra'ayin mumasala fil qisas, a cikin kiyayewa abin da an tamkaceceniya ga abin da ya shahi kisasi, wato ga abin da mutum yayi ai mashi, abin da duk mutum yayi ai mashi. To sun yi saɓani a cikin irin yadda za a ramawa bima qutila bihi, ga abin da an ka kashe shi da shi. Qala Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa ya ce la qiwada illa bi hadidatin, babu sakayya ko ramawa ga abin da mutum ya kashe wani da shi Sai in yayi amfani da baƙin ƙarhe, ya sa takobi ko adda ko kibiya ko mashi ko bindiga ya kashe mutum, to shi ma sai a sa addan nan ko takobin nan ko kibiyan nan ko bindigan nan, shi ma a kashe shi da ita. Wato shi an ma'anar abin nan ƙiwadin bi hadidin muhtajjan bi hadisin. Abu Hanifa ya kawo hujja da hadisi wanda yake shi wannan hadisi lam yasih, amma a wurin wasu malamai bai inganta ba. Wa qala Shafi'i, Imamu Shafi'i shi ko ya ce yuqtassu minhu bi kulli ma qatala bihi, duk wanda ya kashe wani, to in za a kashe shi, za a kashe shi da irin abun da ya kashe wancan da shi, illa al-khamri wal lawat, sai fa giya da luwaɗi. Idan mutum giya an ka bashi ya sha ta zama sanadiyar mutuwa tai, to shi wanda ya ba da giya in an tashi kashe shi ba a cewa shi ma a kawo shi a dura mai giya ya sha har ta zama sanadiyar mutuwa tai. Ko kuma fyaɗe ya yi ma yaro ta hanyar luwaɗi, ya yi ma yaro fyaɗe har ya zama sanadiyar mutuwa tai, to shi ma ba a cewa a samo wasu ƙatta su yi ta yin luwaɗi da shi har ya mutu, shi ma ba za a rama ta wannan ba, sai dai a ta yi a rataye shi ko a halbe shi ko a sare shi ko a mai wani abu dai wanda zai sa ya mutu. Wa qala ulama'una al-malikiyya, Malam Abdullahi Fodiyo ya ce malamanmu na Malikiya sun ce yuqtalu bi kulli ma qatala bihi, ana kashe mutum in ya kashe mutum da duk abin da ya kashe wani da shi, illa bil ma'asiya, sai wa idan ya kashe wannan da wani abu da yake sabon Allah ne, kalhamri kamar giya, wal luwaɗi da kuma luwaɗi, wa illa bisummi wan nar, sai kuma idan guba ya bashi. Wato idan mutum ya ba wani guba ya mutu, to shi in za a kashe shi ba za a bashi guba ba. Ko kuma ya ɗaure shi ya yi mai irin abun gada da Yarbawa kan yi, an kama ɓarawo a rataya mai taya, a yayyafa mai fetur, a kunna mai wuta, to kaga an kashe shi da wuta kenan. To duk waɗanda an ka kama da hannu a cikin yi ma wani haka, in alƙali ya zarta musu da hukuncin kisa, su ma ba a cewa a rataya musu taya a kunna musu wuta, sai dai a bi wata hanya ta kashewa a kashe su. Sannan ba a kashe mutum in ya kashe mutum da sihiri. Idan sihiri mutum ya yi ma wani sai ya zama sanadiyar mutuwa ta yi, to shi ma ba a cewa a samo wani ƙwararren sihiri, ƙwararren ɗan dabo ya yi sihirin da zai kashe shi, shi ma ba za a kashe shi ta hanyar sihiri ba. Wa ma ya da fi haddi ta'azib, da duk abin da ka shiga a cikin haddi na azabtawa, fa yuqtalu bisayfi, wannan sai a kashe shi da takobi. Allah ta'ala ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, fil intisar, a cikin ainihin wato taimakon 'yan ta'adda, wala ta'tadu, kada ku ƙetare iyaka, ila ma la yahillu, zuwa ga abin da bai halasta ba. Wa alamu, ku sani, anna Allah, lalle Allah, ma'al muttaqin, ina tare da masu jin tsoron shi, bil auni, da taimakon su, wan nasaru, da ba su gudunmawa. Wa anfiqu fi sabilillah.
وأنفقوا في سبيل الله، وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar da dukiyoyinku ku ciyar da dukiyoyinku fi sabilillah, ga hanyar Allah, ai da'atuhu, hanyoyi na da'a zuwa ga Allah shine ku ciyar ga jihadi, wa gairihi, da wani shi. Wala tulqu bi aydikum, kada ku miƙa kanku, ai anfusukum, kada ku miƙa rayukanku, ila tahaluka, zuwa ga halaka. Ai wala tulqu anfusukum bi aydikum ila tahaluka, kada ku miƙa kanku ta hanyar hannayenku zuwa ga halaka. Ai wato alhalaku, abin da a halaka shine bil imsaki anin nafaqa, shine kamewa daga barin ciyarwa. Duk wanda ya zan Allah ya bashi dukiya, ya zan bai ciyar da ita irin yadda ya kamata, iyalan shi ma ba su wadata ba, balle yan uwa, balle makwabta, ya riƙe bai ba kowa, to ya miƙa kai ne zuwa ga halaka idan ya yi haka nan. Don haka yana daga cikin rashin jefa kai cikin halaka shine mutum ya ciyar da dukiya ta ga ayyuka na alkhairi, shine wato a anin nafaqatu fil jihadi, wato kamewa daga barin ciyar da dukiya ga jihadi, au tarkil jihad, ko kuma barin jihadi.
Abin da ya sa kun ga sauran masu tafsiri, kamar yadda hanyar da shi Malam Abdullahi ya kawo a nan, ya ta fassara cewa barin ciyarwa akan jihadi, saboda kalmar jihadi ta ƙunshi ma'anoni da yawa. Bai ce ainihin wato fi tarkil qitali ba, sai ce fi tarki nafaqati anil jihad, a cikin barin ciyarwa akan jihadi, saboda jihadi yana da ma'anoni da yawa. Ina fata an gane. Akwai wani littafi na wani malami da ake ce abin nan, a suna ne Sa'idu Hawa, sunan littafin Jundullahi Thaqafatan wa Akhlaqan. To a cikin wannan littafi can kusan ƙarshe ƙarshe ne ya yi magana akan babul jihad. Da ya yi magana akan babul jihad, to ya kakkasa kashe-kashen jihadi. Akwai abin da mutane sun ka sani ma'anar jihadi, ya kawo shi ciki, wato shi ma ya ƙunshi wannan ma'ana na a ɗauki makamai a tunkari kafirai, a yi buga in buga. Shi ma wannan yana daga cikin ma'anar jihadi. Yana daga a cikin wannan ya kawo a samu jihad, akwai jihadi na siyasa ma, akwai jihadi na neman ilimi, akwai jihadi na ainihin wato abin nan ta'alimi na neman, shine ta'alimi, shine jihadi na neman ilimi. Sannan akwai jihadi na abin da ya shahi wato ciyar da dukiya akan hanyoyin Allah. To wannan ciyar da dukiya akan hanyoyin Allah ya ƙunshi ma'anoni da yawa. Kamar yanzu kun ga ainihin wato hanyoyin isar da saƙonni yanzu a duniya ga sunan, irin su social media ɗin ga, irin su talabijin, irin su gidajen rediyo, irin su abun nan a buga takardu a rarraba mutane su gani su karanta. Duk wannan na daga cikin ainihin ciyar da dukiya a cikin jihadi ga hanyar Allah. Akwai gina makarantu, akwai gina masallatai, akwai taimaka ma malamai, akwai sayan littattafai, akwai mi, akwai mi, duk wani abu wanda yake da alaka da abin da ya shafi ɓangaren ilimi ya shiga cikin ciyar da dukiya a cikin jihadi fi sabilillahi. La'annahu yuqawwil aduwa, domin idan musulmi sun ka daina ciyar da dukiyoyinsu ga taimaka ma addinin Allah, to su kafirai za su yi don su taimaka ma nasu. Lokacin da sun ka ciyar da dukiya don su taimaka ma nasu addini, kaga addinin su za yi ƙarhi, mu kuma addinin mu za yi rauni kenan. Lima abin nan, lima fi Tirmizi, don abin da ya zo a cikin a sunan Tirmizi cewa anna ba'd al-ansar, wato dalilin akwai hadisin da ya zo daga sunan Tirmizi wanda ya zo da sababin nuzul na wannan aya ta cewa wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka, shine cewa anna ba'd al-ansar, sashen mutanen Madina, lamma qala, yayin da sun ka zanna sun kai mitin, sun ka ce qad a'azzallahu al-islam, yanzu musulunci yayi ƙarhi, wa kasara nasiruhu, masu taimaka mashi sun yi yawa, falau aqamna fi amwalina, da mun dawo mun kula da dukiyoyinmu, fa aslahana ma da'a minha, mu zo mu gyara abin da ya lalace daga cikin dukiyarmu. To in mun kai haka, ya kamata yanzu magana zuwa jihadi, magana zuwa mi, ya kamata mu saurara mata, tunda dai musulunci ya yi ƙarhi, mutane sun shiga addini da yawa, to ya kamata mu ko taimakon da mun kai mai, alhamdulillah, yanzu wasu su ɗauka, mu bari mu dawo mu ci gaba da harkokin kasuwancinmu da raya gonakinmu. Ina fata an gane. To dalilin wannan nazalat hazihil aya, sai wannan aya ta sauka. Haka ma Ibnu Kasir ya kawo abin da ya faru ga bayanin Abu Ayyub al-Ansari da ya ji suna irin wanga mitin daga cikin mutanen Madina, sun ka ce ainihin wato a daina zuwa yaƙi. Zuwa yaƙi shi an miƙa rai zuwa ga halaka. Mutum ya tashi ta wurin yaƙi ana iya kashe shi. Don haka ma'anar wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku je wa kanku zuwa ga halaka, shine kada ku tai jihadi, ku yi zaman ku. Eh, Allah dai shi adda addini ne, in ya ga dama ya taimakai, in ya ga dama ya bar shi haka nan, ku ko kowa ya zama ne, ba dole sai an tafi jihadi ba. Sai Abu Ayyub al-Ansari ya ce kalla, ya ce wannan aya ba haka ta nuhi. Mu mutanen Madina gare mu ta sauka. Sai kawo wanga bayani, ya ce lokacin da muka ga musulunci ya yi ƙarhi, mutane sun shigo, an yi yawa a cikin musulunci, sai muka yanke shawarar cewa yanzu mu tsaya mu gyara gonakinmu, mu kula da dukiyanmu, mu zauna gida, mu huta da hita jihadi da sauransu. To sanadiyar haka Sai Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Ma'ana duk sadda musulmi sun ka aje jihadi sun ka bashi, to sun jefa kansu cikin halaka. Kuma wannan shine halin da duniyar musulmi take ciki yanzu. Kakka rada kakka ƙara. Yanzu musulmi ba su jihadi don ɗaukar kalmar Allah, saboda kafircin duniya ya riga ya mamaye su, kuma duk abin da ya zo sai a karɓai, komi sun ka kawo sai a karɓai. A samu wasu malamai su yi mai abin kwaskwarima, su yi mai kanikanci, shikenan mu kuma mabiya sai mu yarda mu bi a ita ta yi hakan. Don haka ta kai ga yanzu da ma an ji kana maganar jihadi, to abin da za a ɗauka kaɗan ta'adda kawai za a ce wani ai ɗan ta'adda ne, ko kuma wani ɗan tawaye ne. Ya za a yi maganar jihadi? Ai ba a maganar jihadi yanzu. To da zaran musulmi sun kabar jihadi, to sun miƙa kansu zuwa ga halaka. Kuma shine abin da muke ciki yanzu, kakka daɗa kakka ƙara. Babu da sauran zama lahiya ko ina a duniya. Duk inda ka ji ana kashe-kashe, to insha Allah in ka bincika sai ka isko musulmi ne ake kashewa, ko wa junansu, ko a ba wasu waɗanda ba 'yan uwansu ba makamai su bi su ta kashewa. Kun san dai abin da ya faruwa a Central Africa ko tsakanin ainihin wato waɗannan arnan na me suke da suna, na manta sunansu, to Anti-Balaka. To da su da musulmi, yadda an ka ba su makamai suna gallaza ma musulmi. To haka abubuwan suke. To da zarar musulmi sun kabar jihadi, sun mika kansu zuwa ga halaka. Na'am. Na'am. Wa huwa raddun alaihim, wannan raddi ne zuwa gare su, su ansaru da sun kace su tsaya su gyara gonakinsu, su gyara kasuwancinsu, su bar jihadi. Wa i'lamun, kuma ita wannan aya mai sanarwa ce bi anna tarki infaqil amwal, barin ciyar da dukiya fi sabilillahi ga hanyar Allah, wa tarkil jihadi, da barin jihadi, bil iqamati li islahiha, da wato da komawa ga tsayuwa ga gyaran abin da ya shahi rayuwa da dukiya da gonaki, yu'addi ilal halak, yana bayar da al'umma zuwa ga halaka fi duniya, nan duniya, wal akhirati, da ranar lahira. Wakila, wasu malamai sun ce abin da aka ni da attahaluka shine al khuruj ila al jihadi bi ghairi zadin, shine hita zuwa jihadi ba tare da guzuri ba, tawakkalan au ittikalan ala amwalin nas. Mutum ya hita zuwa jihadi ba guzuri, wai dan yana nuhin cewa tunda harka Allah ce ya kai sai yan uwa ne su taimaka mashi. Duk musulmin da ya hita zuwa jihadi babu guzuri, to ya miƙa kai ne cikin halaka shi ma. In za ka wurin jihadi ka yi tanadi. Shi yasa ku kalli duk ainihin wato wahalar yaƙin Tabuka da irin hukuncin da manzon Allah ya zartar ga yaƙin Tabuka na ba a ɗauke ma kowa ba in banda ma'azurun, in banda masu uzuri, su ne tsofaffi da yara da mata da guragu da makahi, su ɗai an ka ɗauke mawa. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ƙara da cewa sai kuma allazina ya atunaka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alaihi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan Allah yajidu ma yunfiqun. Sai waɗanda sun ka zo ma annabi sun ka ce ya rasulullah, mu muna da ƙarhi kuma muna shirye muke mu tai jihadi, amma ba mu da guzuri, ba abin hawa, ba abinci, amma dai ina guzuri ina abin hawa, a ba mu, mu za mu tafi wurin yaƙin nan. Manzon Allah ya ce to babu, ba abin da zan baku, ba ni da abin hawan da zan baku, ba ni da guzurin da zan baku, don haka sai ku yi hankuri. Tawallau, suka koma, wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan, sun ka koma suna kuka suna bakin ciki, Allah ya jidu ma yanfiquna, saboda sun rasa abin da za su yin guzuri su tafi da shi wurin jihadi. To kaga kenan ko jihadi zaka yana da buƙatar guzuri. Don haka kamar yadda neman ilimi yana daga cikin nau'a na jihadi, to haka neman ilimi in zaka sai da guzuri. Mu dibi matsayin aikin hajji, Allah ta'ala bai yarda a tahe shi babu guzuri ba, sai da guzuri. Allah subhanahu wata'ala ya ce fata zawwadu fa inna khayra zadi taqwa. In za ku je wurin aikin hajji sai kun yi guzuri, domin mafificin guzuri shine jin tsoron Allah.
Don haka duk aikin ibada Allah ta'ala ya ɗora, inda yana da buƙatar guzuri to ka bi ɗan mai guzuri. Kada ka ka ce wai za ka zama mu mutane kaya, ka tai kana bara, kana roƙon mutane, kana cewa ai ma kaza, ai ma kaza, ai ma kaza. Wannan bai dace ba. In baka da guzuri ka hankura sai sanda Allah ya baka. Don haka an fassara ma'anar ainihin wato attahaluka shine hita yaƙi ba da guzuri ba. Wazalika la yajuzu, wannan bai halasta ba, la'anna idadar zat, domin tattalin guzuri fardun, farilla ne. Qalahu Ibn al-Arabi fil Ahkam, Ibn al-Arabi ya kawo shi a cikin Ahkam, littafin Ahkam. Sai Allah ta'ala ya ce wa ahsinu, ku kyautata a amalukum, ayyukanku, wa akhlaquhum, da ɗabi'unku, au tufaddilu alal muhawizi, ko kuma ku fifita ainihin wato ciyarwa ga abubuwan da suke na buƙata. Wato yau akwai abubuwa na buƙata, to ku fifita su wajen ainihin ciyarwa. Inna Allah, haƙiƙa Allah, yuhibbul muhsinin, yana son masu kyautatawa, ay yusibuhum, zai ba su lada. Rena. Ƙarena. To. Ai shi ɗin ne, ita wannan aya tsawo gare ta, don ita kanta tana kusan buƙatar minti 40. In mun ka ce mu shige ta kuma babu daɗi mu hara mu ƙire. Don haka ina ganin sai dai mu yi haƙuri mu tsaya a nan insha Allahu, ainihin wato gobe sai mu tashi a kanta. Abinda muka faɗa daidai Allah ka yarda da shi, abin da muka yi kuskure Allah shi yahe muna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.